Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Mu je. Ku zauna.
Wai ku ka jefa nan girma Allah ku.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Wai me muka zo yi nan ne wai?
Oga ne ke son ganin ku.
Wai ku da ku da ya.
Wai waye wannan ogan ne wai?
Ku jira yana zuwa.
Ikon Allah, ni ban san ni aka kamo, kai aka kamo ni ban na.
Dama kai ne.
Gidan duniya.
Ni ne.
Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa. Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya tafi wani ya gidan dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, me Ummi te maka?
Ka yi mamaki ko?
Na yi mamaki matuƙa.
Idan har zan iya shiga ɗaki in fito da ita, ka san da kai da matarka ba ku gagara ba ko?
Gaskiya ne, na yarda.
Na zo maka gargaɗi ne.
Laifin me ne maka? Ko me Ummi ta maka? Dan Allah, dan manzan Allah, kar ka ci amanar, kar ka ci amanar, kar ka kashe mana Ummi. Kar ka ci amanar da Ubangiji ba mu ni da uwarta. Ka taimake mu dan girman Allah.
Ya isa, ba kashe ka na zo yi ba. Sai dai na zo na yi maka wasu gargaɗi ne kuma na baka shawara a kai.
Me kake so in yi?
Yanzu ka zo daidai inda ya kamata a yi magana.
Gaya min abin da kake so in yi.
Kwantar da hankalinka. Abin da nake so da kai, ina son zancen Yakubu marigayi.
Na'am.
Abin ne ta. Kar a sake tada maganar.
An gama. Sai me kuma kake so in maka?
Ina son gobe idan ka je fadar ka ka sanar Jabir JB ba su da hannu a kisan da aka yi, sharri aka yi musu.
An gama. Sai dai shi Jebin ne ban san wane ne Jebi ba.
JB shine JJ.
JJ, na gane, na gane. An gama.
Da shi da abokanansa ka faɗa wa duniya cewa sharri aka yi masu, ba su da hannu a kisan da.
Wallahi tallahi an gama. Duk abin da kake so in yi zan yi maka.
Sannan Inspector Amos shi ma idan ya sake zuwa wurinka, kada ka ba shi goyon baya akan binciken da yake yi.
An gama, na yi maka alkawari. Wallahi zan yi maka duk abin da kace in maka, in dai ba za ka kashe min Ummi ba.
Amma idan kai kunnen ƙashi ka ƙi ji, zan iya ƙara dawowa in kawo maka ziyara. Kuma ziyartar da zan yi maka ta ban kwana ne da duniya.
In Allah ya da na yi maka alkawari, haka ba za ta faru ba. Insha Allah. Dan Allah ka bani Ummi.
Ummi, je ga babanki.
Ummi, na gode. Na gode. Ummi, ba abin da ya miki, Ummi.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Bala? Me ka shigo yi min cikin gidana?
Ba diji, ni na ɗauka za a yi irin na Indiyawa.
Tambayan ka nake, me ka shigo ka yi min a cikin gidana?
Ni ne fa.
Bala, za ka fita min a gidana ko kuma in yi maka ihun ɓarawo?
Ba diji. Ni ne fa, Bala ne fa. Balanki ne fa.
Ba wannan ne ke damuna ba, ka fita min a cikin gidana. Tsakanina da kai yanzu babu aure. So me ka zo min a cikin gidana? Ka fita kawai.
Gidan duniya.
Bar ma ka gani.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
To Allah dai ya taimake mu. Amin. Mu dai dage da addu'a. Wallahi tallahi. Ai in ba haka ba, in ba haka ba, in ba hada da addu'a ba akwai matsala ai. Allah iya. Yawa. Amma a'a, mai anguwa, yau lafiya? Na ga muna nan fada da kai baka ce komai ba. Lafiya dai ko?
To, wallahi tun da na tashi da safe ba na jin daɗin jikina. Zazzaɓi ke damuna haɗe da ciwon kai.
Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Dan yanzu da haka ma so nake in shiga ciki dan in sha magani in samu in kwanta.
A to ya kamata, mai anguwa. To amma na ce maganan zuwan 'yan sandan nan ba.
Haka ne. Ina Salele?
Ranka daɗe.
'Yan sandan nan na Tudun Wada. Lambar wa kake da ita?
To ina gani ina da lambar Inspector Amos.
Shi kenan mako. Abin da nake so da kai, yanzu ka kira shi, ka gaya musu da Allah magana zuwan nan nasu a yau su dakatar da shi.
To ranka daɗe, in suka tambaye ni in ce musu ya?
Dalilin kenan, ka gaya musu cewa ni mai gari bana jin daɗin jiki. Ina so in sha magani, idan na samu sauƙi sai su shigo.
To ranka daɗe.
Ko ba haka za a yi ba?
Allah ya baka lafiya, mai anguwa. Allah ya ƙara ma lafiya, mai anguwa.
Abin da za ka kenan.
Ai kana ji mai anguwa, ko menene za ka yi da bayani ya fi.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka mai anguwa.
Sorry, sir.
Oh.
Sorry, sir.
Kai. Allah ya kiyaye fa. Kai. Hello? Okay. Oh, lafiya dai? Okay, me ya faru? Ayya. To. To Allah ya sauke. Allah ya sauke, Allah ya bashi lafiya. Eh, zai mu yi suspending na zuwan sai mu fixing another time ba? We fix another time. Yes. That's it. That's correct. Send my regard to him, da Allah. Allah ya sauke. No problem. No problem. All right. Yeah.
To, ranka ya daɗe, na kira shi na sanar da shi.
To alhamdulillah.
Na gaya masa.
To alhamdulillah.
Allah ya taimake ka mai anguwa. Dala duk sauran jama'a da kuke nan, haƙuri za ku yi yau duba da yanayin jikin shi mai anguwa. Baƙi da muka so mu yi, da Allah ba za a samu a yi zaman kuma ba. Da Allah ana mai baku haƙuri, mai gari zai shiga gida ya ɗan sha magani ya kwanta.
Haka ne.
Allah ya baka lafiya mai anguwa.
Kuma jama'a, ina mai baku haƙuri domin Alhaji Bala da Jeje shari'a ta wanke su, ba su da laifi, zargin su ake yi. Don haka ina ba jama'a haƙuri, ni zan shiga in sha magani in ɗan kwanta.
Allah ya baka lafiya.
Amin, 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 amin.
To a fito lafiya mai
Allah yarda, Allah yarda.
Hai. A mai unguwa ne ba lafiya.
Sami anguwa kuma? Rasuwa yi ne?
Ya ka ce ma bai da lafiya.
Okay, sorry, sir.
A'a. Ba shi da lafiya, so za mu fixing another day sai mu je wajen shi. Ka gane ai. Wannan shine magana. A kai, ina saƙon da na baka?
Yasa, wallahi ɗan kare da kadara ne ya gita. Nan kadara ya gita, sada na zo nan bakin station duba ashe ƙunshin nan ya haɗi.
Kai wai
An yi mana overload can cikin gari ne kafin na ga kai in bari abin ka na mata ne an ka kwaso mu.
Shut up! Kai daga ina ka shigo police ne kai?
Ta riba. Chemist ke riba ne, riba ne madakari ne.
Amma kai wannan kai yanzu kai ɗan sanda ne yake manta ba abu.
A'a, yana karkashi nan wurin munta na sa shi saboda mun ɗauko overload da inyamurai.
Me yasa baka aminta ma ka sa abin nawa?
A'a, nan karkashi ba wurin diwa na baraka ne.
A to a diwon ka ne mana, gashi ka ce muntan ka nan kai sako na ka sa aminta kai ka sa mun don zan sa ka a gadurun wallahi.
Don Allah ka yafe ni ranka didi.
Sa. Ai sa. Ai dai wannan sai dai haƙuri sa. Ka gani? Kai Jim, Sergeant, I'm sorry. Ka mai da hankalinka. Ka sa halin da mai gida yake ciki ko?
Gidan duniya.
Ayo Allah na.
Wani ya samu, wani ya nausa.
A'a. Yana ina kwana?
Rahina, kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari, ya gida?
Lafiya lau.
Na zuwa haka?
Zan tafi aiki.
Wai dama kina aiki?
A'a. Au baka taɓa sani ina zuwa aiki ba?
Aikin me kike yi?
To ai ni cikakkiyar 'yar wasan Hausa ce. Professional actress ma kuwa.
Amazing. Kaman ko kin san second fashion ɗina kenan fa.
Allah.
Wallahi.
To ai ni ban taɓa sani ba. Da a ce na taɓa sani da na yi duk yacce zan yi duk kurɗa-kurɗin da zan yi in ga kai ma an saka a ciki.
Allah sarki. To ai ni ba ni da lokaci. Kuma da hakan ma zai yiwu? A ce yau na faɗo industry. Ya ma suna wannan fitaccen jarumin na Hausa? You remind me, Ali Nuhu. Da ina shigowa zan bencha shi flat zan yi masa saboda ni acting a jikina yake.
Allah!
I'm telling you.
Shi Shikenan, ni zan tafi kada na yi latti.
To, amma tsaya mana. Faɗa min suna wani fim da kike ciki ko kuma kuke kan shirya saboda in je in duba in ta kallon ki a ciki.
Yawwa, ka kwa taɓo ni dama a daidai. Dama akwai wani aiki da muka gama yi, sunansa Gwargwadon Iko. Yana nan an fara saka shi a YouTube channel mai suna MK Films. Yanzu haka ma yau za a fara sa shi da daddare, misalin ƙarfe 10 na dare. Don haka don't miss out.
No, kar ki damu. Ai tunda kina ciki ya zama dole sai na kalla.
Sai na dawo.
Kai. Yarinyar na da kyau.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
Ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na zuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin alhaji da kuma hajiya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Kamfanin Bril Developers suna nan suna tsara muku gine-gine na zamani. A yanzu haka kamfanin Bril Developers suna nan suna yin wani katafaren gini a Injiniya Adelola Grace Kama Street, a saman Tunde Awoyula Street, Trans Engineering Dawaki. Abin da zai baka sha'awa, wannan gine-gine suna dab da titi, ba sai ka shiga kwana-kwana ko kuma ƙurya ba. Kuma unguwa ce da ke da tsari da tsafta da kuma daɗin mu'amala. Sannan suna da tsari abin da Bahaushe yake kira adashin gata, wato na biya kaɗan da kaɗan har Allah ya saka mallaka. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi namba kamar haka. Bril Developers, makura a fannin samar da gine-gine na zamani masu inganci.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan.
Hello? Waye? Isiyaku? Kai ne? Gidan mai unguwa kuma? Me haɗin ka da gidan mai unguwa?
Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce, samun darawa ai dama ce.
Yau watan mu 2 ba mai waya da Isiyaku ba. Yau da rana ɗaya da ya kira ni, yana min maganar mu haɗu a gidan mai anguwa. To me yasa sai gidan mai anguwa?
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Amma an kalla. To ba zan gamsu da wannan lamari ba. Ba zai yiwu a zauna a tattauna magana a fadan nan sai a ji ta a can wani guri.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya.
Su wane ne gatan nawa? Ku ne. Da ku nake zama na arziki. Amma ba zai yiwu a fa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ya taimaki mai gari. Jama'a barkan ku dai. Da Allah tambaya nake. Isiyaku nake nema.
Isiyaku?
Isiyaku.
Allah ya taimake ka mai anguwa. Ka san wani mai suna Isiyaku a wannan garin?
A nan garin? Ba mu da wani mai suna Isiyaku a nan garin.
Amma in ba bacewa ne ba, daidai nan wurin yi min kwatance. Ya ce da na zo fadar mai gari in tambayi Isiyaku.
To ko kun san da wani mai suna haka?
Anya ba wani mai suna Isiyaku a garin nan.
Isa?
Isiyaku.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Na zo nan ina neman ka aka ce min babu wani mai ansa suna a nan haka.
Ai to kaji. Mu kuma ai da Shalele muka san shi.
Ai mu Salele zaka ce. Mu da Salele muka san sa.
Mai gari abokina ne daga ƙauyen mu ya zo. Taso mu ce.
Amma kai ya kuma kake ansa wani suna nan?
Wan kalla.
Isiyaku. Amma ka san kasancewanka da ni a wannan lokacin a nan wajen hatsari ne?
Na fi ka sanin wancan mutumin ya samu ne. Amma kwanan nan ne bani da isasshen lokaci.
Haba. Ina za ka samu isasshen lokaci? Yau fa kwanan mu 90 ni da kai ba waya ba wani sako. Kuma kai ka san ni ban da daman kiranka. Layukanka gaba ɗaya ba shiga, in ba kai ka so yin waya da mutum ba, ba a samun ka. Saboda duk sati sai ka canza layi.
To Isa, saboda wa nake canza layi? Kai ka san saboda kai nake canza layi. Saboda in ga na kare maka dukiyarka.
It's okay, naji. Ka kira ni ka ce min akwai matsala. Mece ce matsalar?
Ina so ka sani, mutumin ka Honorable Muktar ya yi nasarar durƙufar da 'yan sanda da mai anguwa. Domin ko ya je ya yi belin Jeje da Alhaji Bala. Ni ina tunanin akwai abin da yake so ya ƙulla.
Kamar me kenan?
To ba zan iya ce ma ga wani abu ba, amma zuwa gaba zan gano menene.
Amma gaskiya yana da aiki babba a gaban shi.
A'a Isa, ni dai ina so ka bi a hankali, domin kuwa kai kaɗai ne hakin da ka tsokane mai ido.
Gaskiya ne. Amma Ishaku, ina magana wannan malamin da muka yi da kai? Ya ake ciki?
Maganar malam tana nan. Na je na same shi, amma ya ce sai ka zo.
Wannan ba matsala ba ne. Ya kuka da shi, ya baka lokaci?
Isa.
Ishaku.
Ka yi ƙoƙari ka je ka gama Grace. Saboda tufkar da muka ƙulla a makaranta tana ƙoƙarin warwarewa.
Kar ka damu. Wannan ba wata matsala ba ce. Za mu je tare da Bello.
A'a, waye Bello kuma?
Wani sabon recruiting ne da na yi. So nake mu sa kallon ta koma sama.
Sai ka ce shaho ya ɗau giwa?
Kai ka san mutumin naka ai.
Na sani, gaskiya ne. Je ka mutumina, sai na neme ka.
Okay.
Amma ka yi ƙoƙari ka je gurin Umma. Dan ta ce ta daɗe bata ganka ba.
Ba matsala. Zan je insha Allah, amma kai ma ko da a sati sau ɗaya ka rinƙa barin wayan ka buɗe.
Yanayin aiki ne.
Isiya ku shegen kaya. Kai mutumina.
Isa.
To insha Allah.
To na gode sosai.
Bari mu lallaba.
Ba damuwa insha Allah. Yawa.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Akarami.
Na tura ma kuɗi amma na ji kayi shiru baka ce komai ba.
Haba Bello. To me kake so in ce maka?
Ba na gani na gode ko baka samun alert ne?
Na samu alert mana. Amma naira 200,000 ka tura mun kacal.
Ah, 200,000 ne kacal?
Kacal ce mana. Haba Bello. Kai yanzu haka muka yi da kai? In hana kaina bacci, in raba dare biyu ina yi maka addu'a, ka zari miliyoyin kuɗi sannan ka tura mun naira 200,000.
Kai wa ya gaya maka na zari miliyoyin kuɗi?
Haka ne mana. Ko mu shiga in duba mani?
Ka
Ƙara tabbatar maka da zance na.
Duk ba sai an kai ga haka ba. Yanzu ban fito da waya ba. Ka bari an jima idan na koma zan tura maka 300,000 ya kama 500,000.
Kai Bello, ba zan karɓi naira 300,000 ba. Menene 300,000? Abin da za mu yi, abu ɗaya zan amince da shi shine ka tura mun naira 800,000, kuɗin su zama naira miliyan 1 cif.
Wani ya samo, wani ya sace, in zance da rubutu baiwa ce.
To shikenan, na ji, na yadda zan je za a tura maka. Na koma gida za a tura maka.
Kai Bello, dube ni nan, na rantse da Allah idan kai wasa dare ɗaya zan raba ka da mai gidan ka ji babu wanda ya tsana a rayuwar shi ta duniya irin ka.
Subhanallah. Akarami, alƙawari na ɗauka, yanzu yanzu zan je za a tura kuɗin nan ba tare da wasa ba.
Zan saurare ka amma ka tabbatar da ka cika alƙawari.
Insha Allah. Insha Allah.
Wannan gaskiya, yawwa, na gode fa. Na gode. Eh, ka gaida shi.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Kaga Jeje.
A'a, Jeje.
Malam Bello.
Sannu da zuwa.
Jeje.
Na'am.
Kai. Jeje. Kwana biyu ba mu ganka ba.
Eh, haka rayuwa take.
To ashe abin da ya faru kenan?
Eh wallahi.
To muna jajanta maka.
Na gode.
Muna jajanta. Allah ya kiyaye.
In dai baka mutu ba wannan rayuwar sai dai Allah ya kiyaye.
Subhanallahi. Ko da mai anguwa ya min bayani yake gaya min lamarin na san shari'a ake maka saboda na san ba halinka ba ne Jeje.
Kwarai ma kuwa. Wallahi tallahi haka aka yi. Sharri ne kawai da ce min mutunci. Ni mutumin kirki ne.
Allah ya kiyaye na gaba.
Allah ya kiyaye.
Ka san shi bawa baya cika mai imani sai Allah ya jarabce shi.
Wannan gaskiya ne.
Wannan jarabta ce, kaddara kawai jarabta ce.
An ce duk jarraba ce. Eh, an ce jarabta ce. Haka ake ta ce mun. An ce jarabta ce wallahi. Kuma in dai kana raye a duniyar nan ta Malikiyo Madina ba abin da ba za ka gani ba.
Allah ya kiyaye na gaba.
Amin, na gode fa.
Allah ya kiyaye.
Na gode. Allah ya ƙara zumunci.
Amin. Ka san ita rayuwa idan mutum yana raye dole Allah ya jarabce shi da wasu abubuwa. Wannan haka Allah ya buna.
In dai baka mutu ba to baka in dai baka mutu ba to baka gama gani.
Wannan gaskiya ne.
Na gode fa.
Akarami, bari a je a tura saƙon.
To shikenan.
Insha Allah.
Yanzu ina sauraron ka.
To ba damuwa.
Insha Allah.
Madalla. Yawwa, ina ɗan tire da na yake?
Gani.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Da Allah samun tumbin lubus a leda.
Ta.
Tumbin lubus za ka samu. Kai wannan rayuwa. Yawwa, ka kwainanuwa, ka samun kwainanuwa. Ka zaɓi kwainanuwa sai ka samu ita a leda. Yawwa, ka ga shege kaci guda shi ma samun huɗu a leda. Shege kaci guda samun shi a leda. Yawwa. Kai ai ana morewa a wajen nan naka. Yawwa, nawa kuɗin ikama?
Ya kama 15, 1,500.
1,500 kenan. To.
Bahir, ashe kuma abin da ya faru kenan.
Eh, kai ma ka ji kenan.
Na ji wallahi.
Kama ni fa aka yi fa. Kama na aka yi.
Allah ya sauke.
Kai na ana ta jajanta mu. Wallahi wani gurin ma na je sai ya sa.
Ye? Al'amarin duniya sai a hankali, a haƙuri.
Haka yake. Shi yasa duk gurin da na je sai ya ce in ƙyale kuɗin.
Ka ƙyale, abin Allah ne, Allah ne ya kawo yadda zai mai In ka ƙyale.
ƙyale ko? Ƙyale. To Allah maka albarka.
Allah mai da Allah mai da alkhairi.
Na gode dan wannan dan Sadidi.
Allah mai da kai
Na gode dan Sadidi.
Allah mai da alkhairi. Allah mai da
Na Allah ya ji kan jatumar ka Ramatu maman Idi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kan jatumar ka Ramatu maman Idi.
Amin ya rabbi. Allah sarki.
Na gode, na gode, madalla.
Gidan duniya.
Ciyaman, Raina fa ta yi ƙoƙari. Ashe tana da fasaha haka?
Kai ta sa ta kawai ka gani, ba ga ƙwarewarta ba. Har duk cikin mu nan babu mai ƙwarewarta.
Kuna ta cewa wani ta iya wasa. Ni kaina idan na samu wannan damar sai na yi abin da ya fi haka.
Wa, ba dai a duniyan nan ba sai dai a lahira.
Aikin banza.
Allah ba marubucin na haƙuri da darakta ɗin nan, su ya kamata a ba wannan makin ba Rahina ba.
Kai to ya isa haka. Kuma tafa ma Rahina. Alhamdulillahi, Yau rana ce da ba za mu manta ba, mun fara samun babban actress daga cikinmu. Wannan rana ce babba da muna da hali da mun haɗa mata babban shagali. Mu ci, mu sha, mu cashe, mu nuna farin ciki ga wannan jaruma namu Rahina. Amma kasancewan ba mu da hali, za mu ɗaga zuwa wani lokaci.
A'a, ba za a ɗaga.
IBM Street, Utako, Abuja. Domin ƙarin bayani ga nambar waya. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai, sa'annan muna maraba da masu siyan da yawa. Kamfanin Limas, ko kun san cewa yanzu haka yana nan yana garaɓasa har zuwa watan Janairu? Me kuke jira da ba za ku garzayo kamfanin Limax ba domin ku samu taku garaɓasar? Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar wato VIP na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Na mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, ₦999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshiƙin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari da zuwan gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago, mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.